حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 11 insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Kitabut Tauhid, wallafar al'allama Salih ibn Fauzan al-Fauzan hafizahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, yau za mu tashi shahi na 32. A yau kuma muna daren 15 ga watan uku, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1447, daidai da 6 ga watan tara lisahin su na miladiya wanda bai inganta ba, suka ce tana da shekara 2025. Taqdimul qarabini wan nuzur wal hadaya lil mazarati wal qubur wa ta'zimuha. Malai ce matashiyar maganar mu ta yau za ta yi magana ne game da taqdimul qarabi, gabatar da ababen neman kusanci. Alqarabi su ne ababen da mutum kake gabatarwa domin samun kusanci, kamar yankan dabba misali. Wannuzu da kuma alwashi da mutum yake ɗauka, bakance, walhadaya da kyaututtuka, gabatar da waɗannan lilmazarati ga guraren ziyara. Almazarat gurare da ake ziyara, kamar misali a ce kabarin malam wani, ko kuma kabarin shehi wani, ko kuma gurin da wane ya zauna ya rayu, a mai da gurin wani guri ne da ake zuwa ana neman albarka, har ya zamanto ma akwai ababen neman kusanci da ake gabatarwa, kamar a rinka yankan dabbobi a gurin, da kuma ɗauka alwashi. Mutum ya zo gurin kabarin ko gurin ya ce ya ɗauki alwashin baya da lahiya, in ya warke ya kawo matsalar shi a nan, ya ce in ya warke misali zai yi sadaka ko zai yanka dabba, ko kuma in zai zuwa neman biyan buƙatar shi ya biyo da wata kyauta wadda zai bayarwa ga waɗannan mazarata ɗin, wuraren ziyara. Wal qubur da kaburburra, wa ta'zimuha da kuma girmama waɗannan gurare na ziyara, da kuma girmama waɗannan kaburburra ɗin, girmama su ta ɓangaren in an zo a yi musu sujada misali, ko a ce ba a shiga da takalmi a gurin wannan gurin ziyarar da wannan shehin ya zauna ya rayu a ciki. Malice laqad sadda an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, tabbas annabi alaihi salatu wassalam ya toshe, ya ruhe kullu turuqi al-mufdiyati ila shirk, dukkan hanyoyi gaba ɗaya wanda suke iya kai mutum zuwa ga shirka. Duk wata hanyar da an ɗauke ta ƙarshen ta ga shirka ake tikewa, to annabi alaihi salatu wasalam ya toshe wannan kafar, ya ruhe wannan hanya din. Wa hazzara minha ghayat at-tahzir, kuma ya tsoratar daga dukkan hanyoyin nan masu kai zuwa ga shirka, tsoratarwa wadda ta kai makura. Wa min zalika, yana daga cikin wannan mas'alatul quburi, mas'alar kaburbura. Nabi alaihi salatu wassalam ya hana azurfafa game da harkar kabari, ya hana a wuce gona da iri game da wanda ke cikin kabari. Faqad wada'a ad-dawabit al-waqiyah min ibadatiha. Nabi alaihi salatu wassalam ya aji, ya dora, wato ya tsara ad-dawabit, ka'idodi, alwaqiya, masu tsarewa, masu tsara al'umma idan dai suka bi su, min ibadatiha, daga bautar kaburburan. Wal ghulu, Kuma ya sanya ƙa'idodi masu hana zurfafawa fi ashabiha, game da masu kaburbura. Sai ya ce wa min zalika, daga cikin waɗannan ƙa'idodin da dawabit ɗin da ya sanya, annahu, cewa shi annabi alaihi salatu wassalam, annahu sallallahu alaihi wasallama hazzara, annabi alaihi salatu wassalam ya tsawatar, ya tsoratar, min al-ghuluwi fil awliya, huce gona da iri, zurfafawa game da waliyai, wasalihin, da salihai. Ko da ta tabbata cewa wani mutumin kirki ne, wani waliyi ne, mai tsoron Allah ne, mai ibada ne, mai kula da shari'a ne, karamomin shi sun bayyana, to annabi ya hana alaihi salatu wassalam a huce gona da iri wajen girmama wannan mutum da kambama shi, ko kuma a zurfafa game da sha'anin wannan mutum, wasalihiyya, da mutanen kirki. Saboda ne li'anna zalika yu'addi ila ibadati, dan wannan yakan ja zuwa ga abauta musu. Sannu sannu ne, kaɗan kaɗan, ana fara girma mutum, ana fara girma mutum, aka kai matakin girmama wadda shari'a ba ta yadda da shi ba. To ko da ba a bauta mai ba a wannan lokacin, kaɗan kaɗan, sannu sannu, sai kaga an wuce an koma bauta mishi. In kuna son kyakkyawan misali akan wannan, ku ɗauki tushe da tarihin shirka na asali ɗin gaba ɗaya. Ai wannan gumakan da aka bauta ma zamanin annabi Nuhu, da Allah ya ce kahirai suna cewa wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. La tadharunna alihatakum wa la tadharunna wadda wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Duk waɗannan sunaye da kai, waddu, suwa, yaghuth, ya'uq, nasr, asulinsu sunaye ne na mutanen kirki, salihai ne, waliyai, mutanen Allah. Lokacin da suka rasu, sai shaidan ya yi ma mutanen wannan lokacin wahayi, ya nuna cewa ai irin waɗannan waliyai, irin waɗannan salihai, irin waɗannan bayin Allah, bai kamata ba a ce sun mutu an manta da tarihinsu. Da haka ya kamata a girmama su, kada a manta tarihinsu cikin al'umma. Ya za a yi? Sai ya ce ku yi mutum mutuninsu, a yi istacinsu, a yi gumakansu. Kuma gumakan ya yi mutum mutuninsu, a zo a kafa su inda suke zama. Majalisun wane a kafa nashi gumki, majalisun wane a kafa nashi gumki, saboda mutane su rinka tuna cewa a nan gurin malam wane ko salihi wane ko waliyi wane nan ya rayu. Sai suka yi. To da aka yi wannan mutum mutumin a wannan lokacin ba fara bauta mai ba. Ana nan tarihi na tahiya, shekaru na tahiya, waɗannan mutanen da suka yi wannan aikin suka rasu, har aka wayi gari aka manta tarihin da yasa aka yi waɗannan mutum mutumin. Sai shaidan ya zo kuma ya ce musu, ai iyayenku da kakanni waɗannan gumakan da su suke kamun kawa. In suna son Allah ya karɓi ibadunsu, su suke ma ibada. Idan suna son Allah ya biya musu bukatu, su suke roƙo. Sai aka koma ana roƙonsu, ana musu ɗawafi, ana musu sujada. In an shiga bala'i ana neman agajinsu, in aka yi tuntuɓe a kira sunansu. Shi kenan sai shirka ta bayyana cikin al'umma. To kaga wannan shirka ɗin kamin ta bayyana da me aka fara? Alghulu, wuce gona da iri. Shi ne wannan mutum mutum da aka fara yi da su. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam ya hana a zurfafa game da sha'anin waliyai da salihai. Faqala, sai yake cewa iyyaku, ka shedun, wal ghuluwa, da zurfafawa, fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghulu, dan abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku daga cikin al'ummomi shine wuce gona da iri. In ka ɗauka nasara da suka kuma bauta ma annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka ce dan Allah, zurfafawa ce. In ka ɗauka Yahudawa da suka ce Uzairu ɗan Allah ne, suka bauta mai, zurfafawa ce. To haka a wannan al'umma duk malamin da ya sakaci ya yi wa mutane tarbiyya kan zurfafawa game da shi, to a kwana a tashi sai sun bauta mai. Duk wanda kana gani a gabanka, in mutum ya zo gaishe ka ya fara ya ɗan fara maka ya fara sunkuya ma, Kana kyalewa. To za ta kai inda za a fara maka ruku'i, kana kyalewa. Za ta kai inda za a fara maka sujada, mutum ya fara falsafar cewa ai wannan sujadar da aka yi mai gaisuwa ce, ba ana nuna ibada ba. To an hazarci a wayi gari a maida ka Allah da ake bauta, ko kuma malami a fara rantsuwa da kai. Wato in mutum yana so ya nuna fa da gaske yake, ko ce ya rantse da malam wani. Kaga wannan duk yana cikin zurfafa shirka ne da Allah. Wa qala annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ma mutane: la taqruni, kada ku zurfafa wajen yabona da girmama ni, kama atratin nasara ibn Maryam, kamar yadda nasara suka yi ma annabi Isa dan Maryam, suka yi ta kambama shi, suka yi ta girmama shi, aka huce matakin girmama wadda shari'a ta yadda da shi, har ya kai inda suka bauta da shi. Nabi alaihi salatu wassalam da yake ya san wannan, kuma ya san mutane na iya afka tun yana da rai alaihi salatu wassalam, wani lokacin ma akan zo a gayi wani abu wanda gaskiya ne, amma sai ya hana saboda kar a huce daga nan. Waɗansu da suka ce ma annabi alaihi salatu wassalam: anta sayyiduna, ai kai shugabanmu ne, wabnu sayyidina, kuma ɗan shugabanmu, kai ne kaza, kai ne kaza. Kaga da gaske annabi shugaba ne alaihi salatu wassalam, ko shakku babu akan wannan. Amma sai ce inna masayyidullahu, shugaba na gaskiya shine Allah. Me yasa ya dakatar da su? Saboda in ya ƙyale su za su iya ci gaba, ta yi shedan ya sa su talala, ya musu talala, ya sa su yi talallabiya daga baya. Wani yazo ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam: ma sha Allahu wa shi'ta, in dai Allah ya ga dama, kai ma ka ga dama. Sai annabi ya ce: aja'altani lillahi niddan, mana ni yanzu ka maida ni kishiya ga, wato ganin damar Allah bata isa ba sai an hada da tawa. Kaga wannan shirka ce karama, amma sai ya hana ta saboda ba ta da kyau, kuma dan tana iya ja ta kai ga me babba. Wanda ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam in ka ga dama Allah ya ga dama, annabi ya hana shi alaihi salatu wassalam. Ina ga al-Busiri wanda ya ce ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hudufi alhadith al'amim. Ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam ya kai mafi karamcin al'umma, ya ce ai ni ba ni da wanda nake neman tsari a gurin shi a lokacin da bala'i bai gama mutane yawa. Da wannan magana wanda ya ce ba ya da wanda yake neman tsari da kariya a gurin shi sai annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da musiba ta abu, da wannan maganar da wanda ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam ma sha Allahu wa shi'ta, in Allah ya ga dama ka ga dama, annabi ce ka sanya ni kishiya ga Allah. Da wannan maganar da maganar Busiri wanne ya muni? Ta Busiri ta yi muni. Amma a haka yan dariƙa ke kare ta a yau, suke mata fassarori daban-daban, suke ba ta kariya, kuma suna ci gaba da karanta alburda ɗin, wanda a gurin wani yau in ka soki alburda kuma ka soki ƙur'ani. Sai har na ji wani daga cikinsu ya sharara wata ƙarya ya ce wai a wata shekara wani ya zo aikin hajji, aka tambaye shi fasfor zai shiga Saudiya, ya ce shi za a tambaya fasfor, aka ce eh an tambaye ka fasfor, sai hiddo alburda, ya ce to ga fasfor ɗin shi. Aka karanta aka buɗe, aka ce alburda, aka ce sallallahu alaihi wasallam, aka ce shige kana da fasfor. Wannan ƙarya ce, wuluwi, wuce gona da iri. Mai alburdan nan asalin shi ba malami ba ne, irin masu waƙe ne haka, wanda zai zo ya bi sarakuna a bashi kyauta, ya yabi wannan a bashi kyauta, sai ce ya kamata ya yabi annabi alaihi salatu wassalam. To yabon annabi din ba shi ba ne matsala, amma sai ya wuce gona da iri. Shi ne koyar mutane tarbiyyar cewa an yi duniya don manzo Allah alaihi salatu wassalam, ba aya bace ba hadisi ba. Eh, shi ne wara ganin wannan cewa an yi duniya ne don annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya gayi cewa ya halicce mu ne don mu bauta, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Amma da yake wannan maganar tashi ta yi tasiri cikin magana, zaka ji har wani salon magana Bahaushe ke ya ce In Allah ya yi duniya dan annabi, wani sai da ya binta. Ba Allah ne ga haka ba, annabi ne ga waye ga alburda. Alburda kuma wanda ya rubuta ba malami ba. Amma a yau in ka ce ba a yi duniya dan annabi, sai a ce to kuma ka zama makiyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda su sufaye an musu tarbiyya, komai nasu na huce gona da iri, komai sai sun yi guluwi ciki. To annabi kuma ya hada a zurfafa alaihi salatu wasallam, ya ce kar ku zurfafa wajen girmama ni kamar yadda kiristoci suka yi ma annabi Isa alaihi salatu wasallam. A riwayar Nasa'i ba cewa ya ce ma uridu an tarfa'uni fawqa manzilati, ba na son ku ɗaga ni sama da matsayina. Ba ku ji har cewa mutane suke wai kayan Allah na annabi ne. Wannan huɗu sufanci ne, ba musulunci ba ne. Ina ne aka ce kayan Allah na annabi? Waye gai haka? Ina ne Qur'ani ya gai wannan? Ina ne hadisi ya gai wannan? Babu. Sallah ba ta Allah bace, za a yi ma annabi sallah ne? Sadaka ba ta Allah bace, ana yi ma annabi sadaka ne? Ana yin sadaka saboda annabi ne? Saboda Allah yake. Sama da ƙasa ba na Allah ba ne? Yaushe Allah ya ce to na annabi ne sallallahu alaihi wasallam? Wato shedan in ya tashi batar da kai, sai ya nuna maka cewa ai kai girmama annabi kake sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma girmama annabi ko yana da ma'aunin shi a shari'a. Yana da ma'auni a shari'a. Baya cikin girmama annabi sam alaihi salatu wassalam ka bashi matsayin Allah, baya cikin girmama shi. Saboda in kana ganin nan ka girmama shi ne, to kuma kana ga tauye haƙƙin Allah da ya halicce shi. Annabi alaihi salatu wassalam ba abin bauta ba ne, bawan Allah ne. A shekaran jiya na wani bidiyo na daga cikin irin matasan nan da suke harkar komedi da harkar TikTok ɗin nan da Facebook. Wani gidan ruwa masu buga fiya wata ɗin nan suka buga wata fiya wata, sai suka sa mata daga cikin abin da ban riƙe sunan duka ba, amma daga cikin abin da suka sa, sun sa manzon Allah alaihi salatu wassalam. To shi wannan dan TikTok din sai yato yake cewa musulmi in yau kuskure ya kamata ya gyara, haka ne yadda yake. Sai ce bai kamata ba a sa suna annabi alaihi salatu wassalam ga wannan fiya wata din, wanda ya an sha kuma daga baya za a yada, akwai walaƙaitarwa ce. Wannan duk da yake haka. Amma kun sa abin mamakin, ai cewa aka yi manzon Allah, shi wanda ya tayar mai da hankali manzon, amma Allah da ke gaba. Kuna ganin hadarin mutum bai fahimci tauhidi ba? Shi abin da yake ganin matsala a taka sunan manzon Allah, ba Allah ba da ke rubuce, manzon ya tayar mai da hankali, wanda duka biyu din ya kamata su tayar mai da hankali. Bai kamata walaƙaita sunan annabi ba alaihi salatu wassalam. Sunan Allah kuma yana sama da na annabi alaihi salatu wassalam. To in ka zo kai hwada kan walaƙaita suna wanda akwai na annabi ciki akwai na Allah, sai ka takaita ga na annabi, to ma'ana da Allah da annabi wanne ya girma a gurinka? Ba sun kuna da fahimta ba. Wato tarbiyyar sufanci matsala ce, sai a wayi gari ka yi kishin annabi sama da Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka yi ganin girman annabi alaihi salatu wasallam da girman haƙƙi ne sama da Allah. Ɗauki wannan misali, na yaba mai har sosai wajen kare mutunci annabi alaihi salatu wasallam, amma akwai kasawa, akwai kasawa. Da haka dole a zauna a koya mutane tauhidi, a san cewa wannan haƙƙi ne na Allah, wannan haƙƙi ne na manzo Allah alaihi salatu wassalam. Annabi yana da haƙƙoƙi a kanka, wajibi ne ka so shi, wajibi ka bashi kariya, kai ka so shi ma sama da kanka da dukiyarka da rayuwarka da komai, duk daidai ne, haka shari'a ta karantar da mu. Amma kuma wannan ba zai sa ɗauki haƙƙin Allah a bashi ba. Haƙƙoƙin daban ne. Allah yana da haƙƙoƙin shi, annabi alaihi salatu wassalam yana da nashi haƙƙoƙin. Bayan wannan sai ya ce inna ma ana abdu, ni bawan Allah ne. Faqulu, ku rinka ce mini Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzo Allah alaihi salatu wassalam. Ba abin da zaka siffanta annabi alaihi salatu wassalam ka yabe shi da shi kamar wannan guda biyu, ka ce mai bawan Allah sannan kuma manzo na Allah. Shi ya za a cikin Qur'ani duk inda Allah ya zo bayanin wata daraja mai girma da annabi alaihi salatu wassalam, to sai kaga ya hada mai ko dai ce mai bawan Allah ko ya ce mishi manzo Allah alaihi salatu wassalam. Da ya zo yana magana kan Qur'ani sai ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, kaga sai ce abdi saboda girmamawa ce.
Subhanallazi asra bi 'abdihi wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina. To kun kuka ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka, ya ayyuhan nabiy lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin. Din Allah zai kira shi ya girmama shi, to ko dai ce annabi na, ko ya ce manzo, ko kuma ya ce bawa ne. Saboda ƙololuwar darajar da zaka siffanta shi da shi ne ka ce mai bawan Allah, manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wa hazzara sallallahu alaihi wasallama min al-bina'i ala al-qubur. Annabi alaihi salatu wassalam ya tsawatar, ya tsoratar min al-bina'i ala al-qubur, kan ay gini kan kabari. Kama rawa Abu al-Hayyaj al-Asadi, kama yadda Abu al-Hayyaj al-Asadi rahimahullahu ta'ala ya rawaito yake cewa qala li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib ya ce mini ala ab'athuka, shin baka son in aika ka ala ma ba'athani alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in aika ka kan irin abin da ni ma Annabi alaihi salatu wassalam ya aika ni. Wato Aliyu ya ce ma Abul Hayyaj, bari in sa ka wani aiki wanda ni ma Annabi alaihi salatu wassalam lokacin yana da rai ya sa ni in rinka yin wannan aiki. Aikin shine Allah tada'a timsalan illa qamastahu. Duk inda kaga mutum mutuni ka share shi, in kaga an yi mutum mutuni ka rusa shi, in kaga an yi wani zane na sura, an yi design wani abu mai rai, ka goge shi. Wala qabran mushrifan illa sawaitahu. Duk inda ka biyo kaga an daga wani kabari, to ka daidaita shi. Saboda ka'idar shari'a kabari bai kamata ya huce ɗani ɗaya ba. To abin da ya hau saman ɗani ɗaya to a daidaita shi, in gini ne a rusa shi. Wa naha an tajsisiha wal bina'i alaiha. Annabi alaihi salatu wasalam yayi hani na ayi makabari kwalliya, shi da tajsis kamar a sa mai fencir, a wal bina alaiha, da kuma ayi gini akan kabari. Yace an Jabir, ya zo daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wassalam yayi hani an tajsisil qabri, ayi makabari fencir, ko a sa mai laka a shafa mai kwalliya, ko a sa jangargari ko kwalkwali ko abin da ya kama da wannan. Wa an yuq'ada alaihi, kuma ya hana a zauna akan kabari. Wa an yubna alaihi bina'un, kuma ya hana a gina wani gini akan kabari. Na uku daga cikin ababen da ke nuna ma Annabi alaihi salatu wassalam ya toshe ƙohohin shirka, wa hazzara min as-salati 'inda al-qubur. Annabi ya hana ka kai sallah a gurin kaburburra alaihi salatu wassalam. Allah za ka yi ma sallah, amma an hana ka kai gurin kabari, duk da ba mai kabarin za ka yi ma ba. A'a, ko Allah za ka yi ma to haramun ka yi da gurin kabari. Saboda me? Nuhatar kabarin na nuna wani nau'i na girmamawa gare shi. To kana ta yi dan Allah, to sannu sannu shedan zai taima mutum talala har ya koma yin sallah dan wanda ke cikin kabari. An Aisha radiyallahu anha annaha qalat, an karbo daga Aisha take cewa lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da aka saukar ma Annabi alaihi salatu wassalam da yanayin mutuwa, tafiqa, sai ya fara yatrahu khamisatan lahu an wajhihi ko kuma ala wajhihi, sai ya fara, sai yana da wani malullubi, sai ya sha malullubin ya rufe huskar shi. Fa idza tamma, idan ya ji ya shiga kunci kamar yana yanayin shaƙewa ko sauransu, kashafaha, sai ya yaye shi daga huskar shi alaihi salatu wassalam. Fa qala, ya ce wa huwa kadhalika, sai Annabi ya yana cikin wannan halin na yanayin ɗaukar rai alaihi salatu wassalam, ya ce la'natullahi ala al-yahudi wan nasara, tsinuwar Allah ta tabbata akan Yahudawa da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙi kaburburan annabawansu a matsayin masallatayya, wuraren ibada. Aisha ta ce yuhadhdhiru ma sana'u, Annabi na ga tsoratar da mutane ne alaihi salatu wassalam daga abin da Yahudawa suke, shine na amai da kaburburan annabawa su zamanto gurin ibada. In kana so ka roki Allah wata buƙata, ka ce sai ka je wurin wannan kabarin sannan za ka roƙa. In kana so kai sallah, ka ce sai ka zo can kai sallah. In kana so kai sadaka, ka ce sai ka zo can kai sadaka. Yuhadhdhiru ma sana'u, yana ga hani ne da tsawatarwa game da wannan. Sai ta ce walaula zalika, ai in ba don wannan hanin nashi ba da tsoratarwa din, la ubriza qabru, da an bayyana da kabarin shi a waje ta yadda kowa zai gan shi.
Ghaira annahu khushiya an yuttakhadha masjidan, sai dai kawai an ji tsoron kada a riki kabarin Annabi alaihi salatu wassalam ya zamanto gurin ibada. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya tashi tsare shi sai ya karɓi ran shi a ɗakin Aisha. To ka'ida kuma annaba inda suka rasu na ake binne sai aka binne shi a da kaga cikin ɗaki ne, baka da yancin ko da suka ce in zaka zo kai sallah ka zo ka shiga. Sannan kun bayan wannan aka sake yin sai da aka yi katanga uku. Da haka duk wanda ya zo wajen kabarin Annabi alaihi salatu wassalam, tsakaninka da kabarin katanga uku wa akwai alaihi salatu wassalam. Duk wannan saboda Allah ya tsare kabarin Annabi kada a rinka bauta alaihi salatu wassalam. Tunda yayi addu'a ya ce ya Allah, kada ka bari kabari na ya zamanto gunkin da za a rinka bauta ba. To sai Allah ya karɓa mai wannan addu'a. Wa qala alaihi salatu wassalam, Annabi yake cewa ala, ku saurara, wa inna man kana qablakum, lalle wanda suka kasance kamin ku daga cikin Yahudawa da Nasara, kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim masajida, sun kasance suna riƙon kaburburan annabawansu a matsayin guraren ibada. Ala, ku saurara, fala tattakhidul qubur masajida, ku wannan al'umma kada ku riƙi kabari ko kaburburra su zamanto muku guraren ibada. Kaga abin da Annabi ya tsawatar ku sai da wadansu suka aikata shi, ku isko kabari a cikin masallaci. Yace fa inni anhaakum an zalika, ni na hana ku yin haka. Masu saɓon nan, masu waɗannan bid'o'in da shirka a yau, su ke ce ma kansu masoya Annabi alaihi salatu wassalam. Ahlus sunnan da ke aiki da waɗannan hadisan su ke ce musu maƙiya Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan yana daga cikin ajaibuz zamani, ababen ban mamaki na zamani. Wanda ke bin sunna shi ake kallo a ce mai maƙiyi Annabi alaihi salatu wassalam. Kwaɗa Ahlus sunna da duk wani ɗan bid'a a duniya shine mai a tsaya ga hanyar Annabi alaihi salatu wassalam, ayi aqida irin tashi, a saka tufa irin nashi, ayi sallah irin tashi, komai ayi irin na Annabi alaihi salatu wassalam cikin rayuwa da aqida da addini da mu'amala. Shine abin da Ahlus sunna ke kira zuwa gari. Amma wanda ya yadda shehin shi yana kai matsayin Allah, ana ya yadda ayi shehin shi sujada, in ka kalle shi tun a sura ya saba ma Annabi so bakwai ko 10, ya aske gemu, ya sha rawani sai ƙasa, alkyabba na gugar ƙasa, wando a ƙasa, ya bar akahe zage-zage, ya aske gemu, ya tara gashin baki, ga wata katuwar carbi a hannu, ya riƙa salatul fati, ya bar salatin Annabi, amma ya kalle ka ya ce maka kai maki Annabi. Ai wannan shari'a sai gaban Allah. Eh, na rantse da Allah, duk wanda ya kalle ka ya ce ma maki Annabi, in ka yahe mai kai ma sakari ne. A wannan shari'a sai gaban Allah. Kamar duk duniya akwai laihin da za ka yi ni in yahe ba banda wannan wallahi. Ka kalli ƙwayar ido na, mu zauna mu karantar da Bukhari, mu karantar da Muslim, mu karantar da Abu Dawuda, mu karantar da littafan sunna, Bulugul Maram, Riyadus Salihin, aqida, tafsiri da komai, bayan haka ce maki Annabi. Kuma wai kai tsammanin wai a yahe ma wannan? A inda yahe ma ni ma na zama sakari ai. A sai mun zo gaban Allah ka ga me hujjar na zan maki Annabi. Eh, me hujjar ka? Tunda kai da kake saba mai cikin komai, aqidar kar tashi ba guda ba. Sallar ka tun tsayin ka ya saba mana Annabi, ba wai ita sallar ba, tsayin ka ma ya saba mana Annabi alaihi salatu wasalam. Salati na riƙe na Annabi, ka riƙe da Tijjani. An yi da sallah muka ce ai addu'o'in Annabi, kai kuma ka ce ai alam na shara 11. Na ce barin gemu sunna ne, kace ba dole ba ne, ka aske na barna. Na ce a ɗage tufa saboda Annabi na ɗage, kai kuma kace a sha, kuma ka ce min maki Annabi, kuma yana saka ne in yahe ma. Ai ba ta taso wannan. In wuta zaka je sai dai akai ka can ƙasa, amma wannan lahin ba za a yi mishi. Saboda duk wanda ya ce ma maki Annabi alaihi salatu wasalam, ba abin da ya riga ba duniya. Ai in ana kallon mutum a ce mai maki Annabi alaihi salatu wasalam, su suka yi cancantar a gaya musu haka. Su da su suka sanya ma Allah kishiya a ibada, suka sanya ma Annabi alaihi salatu wasalam kishiya a sunna, suka fifitar da shehunansu sama da Allah ma da Annabi. Ba guji an ce in yasi wani yayi waƙa ya ce Allah ya kasa riƙe duniya, in yasi ya zo ya karɓa. Irin wannan ya ce maka maki Annabi. Da haka wannan ba abu ne wanda zaka yake mutum ba, sai an tsaya gaban Allah, sai kai bayanin me yasa kace min maki Allah ko kace min maki Annabi alaihi salatu wassalam. In aka zo ana maulidi, in dai maulidi shine so Annabi alaihi salatu wassalam, shi Annabi mi ya karantar da mu?
Yana azumi ranar Litinin alaihi salatu wassalam. Aka ce me yasa kake azumi? Yace saboda ranna aka aihe ni. Tsakaninku da Allah, a yau suwa suka yi azumin Litinin da Alhamis? Ahlus sunna. Kenan in akwai maulidin da ya halatta wannan, amma sai ka bar wannan, sai ka kirkiro ranar da rannan ma ya rasu. Tabbas 12 ga watan Rabi' al-awwal annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, amma ba malami a duniya da ya isa ya tabbatar maka cewa 12 din aka yi shi, babu shi. Kame kame ne kawai. Ranar rasuwar shi tabbas ita ce kuke bikin maulidin ku. Dan ni na ƙi yin wannan saboda na ce annabi alaihi salatu wasalam bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'i da ba su yi ba, manya manyan malaman musulunci Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad duk ba su yi ba. Babu shi a littafin hadisi ko ɗaya, ko a littafin fiqh ko ɗaya, ko a littafin tafsiri ko ɗaya. Sannan kuma dukkan ayoyin Qur'ani ba su zo da shi ba, hadisai ba su zo da shi ba. Nace saboda wannan ba zan yi ba. Sai ka ce maki annabi alaihi salatu wasalam. Amma abin da yayi din na azumin ranar Litinin ina yi, amma duk da haka ni makiyin shi. Ai wannan shari'a sai gaban Allah. Eh, wannan kowa ya kwana da shi. Kowa ba za a yi wata shari'a ko wace iri ba a lahira tsakanin musulmai ko tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Wannan kam insha Allah sai an yi ta. Rena hankalin Ahlus sunna ne ka kalli mutum ka ce mishi maki annabi alaihi salatu wasalam. Me ma'anar kalmar shahadar da yake? Me ma'anar sallar da yake? Duk abin da yake rigimar kama da shi cewa a tsaya ga annabi, don wajen sai an shiga dariƙa, tsaya ga annabi bai isa ba alaihi salatu wassalam. Bayan haka ya ce wattikhadhuha masajida ma'anahu as-salatu indaha wa in lam yubna masjidun alaiha. Abinda ake nufi da riƙon kabari ya zamanto masallaci, ma'anahu abinda ake nufi da shi as-salatu indaha, yin sallah a gurin kabarin, wa in lam yubna masjidun alaiha, ko da ba a gina masallaci ba a zahiri. Wato in mutum ya mai daga wani kabari wanda ce yake zuwa yi sallah, ko da ba a gina masallaci a gurin ba, to ya maida shi masallaci ke. Fa kullu mawdi'in qusida lis-salati fihi, duk wurin da aka riƙe shi abin da za a rinka nuhar shi a je a yi sallah, to ittukhidha masjidan, an riƙe shi a matsayin masallaci. Kama qala sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, ya ce an sanya mini ƙasa ta zamanto min masallaci, saboda ya halatta a rinka yin sallah ko ina sai inda shari'a ta togace, wa tahuran, da kuma abin yin tsarki a lokacin da babu ruwa a yi taimama. Fa idza buniya alaiha masjidun, idan har aka gina masallaci kan kabarin, to fal amru ashaddu, abun ya yi tsanani. Wato zuwa a rinka yin sallah a gurin kaburburra, wannan kadai ya mai da kaburburra su zamanto masallatai yake. To idan aka zo aka ɗauko bulo da siminti da ƙasa aka gina masallaci kan kabarin, to abun ya ƙara tsanani ke. Wa qad khalafa aktharu an-nasi hadhihi an-nawahi. Malai ce mafi yawan mutane sun saba ma waɗannan ababen hani wanda annabi alaihi salatu wassalam ya hana. Wartakabu ma hazzara minhu an-nabi sallallahu alaihi wasallama, suka ringa aikata abinda annabi alaihi salatu wassalam ya tsoratar game da shi. Fa waqa'u bi sababi zalika, dan dalilin haka sai suka afka fi shirkil akbari, a cikin shirka mafi girma. Ai dama haka ne, duk wanda ya saba ma annabi alaihi salatu wassalam, ai ƙarshen da shedan ne zaka yi ma biyayya. Daga shedan ku in kana mai biyayya zai iya kai ga shirka karama, zai iya kai ga shirka babba ma. Da haka fa banau ala alquburi masajid, suka rinka gina masallatai kan kaburburra, wa adriha, da kuma suka rinka gina kan kaburburra masajid masallatayya, wa adriha, suka rinka gina kaburburra. Ad-dari shine wurin da za a gina wanda mutane za su rinka zuwa suna ziyara da sauransu. Wa maqamat, da abin da suke kira maqami, matsaya. Wa ja'aluha mazaratin, suka mai da kaburburra suka zamanto guraren ziyara. Tumarasu indaha, ana rinka aikata a gurin waɗannan kaburburra kullu anwa'i shirkil akbar, dukkan nau'ukan shirka babba kana isko ana yin su gurin kaburburran. Min adh-dhabhi laha, tun daga yin yanka ga kabari, wa du'a'i ashabiha, da roƙon masu kabari, wal istighasati bihim, da neman agajin su, wa sarfin nuzuri lahum, da kuma yi musu bakance, wa gairi zalika, da abinda ba wannan ba. In kana zuwa gurin kaburburran nan wanda suke kira shehunne da waliyai ɗin nan, duk zaka ga wannan. Za ga mutum ya jawo rago an kwantar da shi gaban kabarin an yanka saboda yana neman biyan buƙata. Ko mutum ya zo ya yi roƙo ya ce in buƙata ta biya zai kawo hadaya da kyauta kaza. Ko kuma mutum ya zo ya ɗaga hannu Yana gaya ma wanda ke cikin kabarin matsalarsu, ya ce babu tsaro, ko abinci ya yi tsada, ko ba su da lahiya, ko sun shiga tashin hankali, yanzu yana shi yana gani sun shiga wannan bala'in, wal istighasati bihim, da kuma neman agajin su. Duk wannan ana yi ɓoro-ɓoro ga yanan a social media ma yanzu kana gani shi, mutum yana roƙon wani wanda ba Allah. Qala al-allamah Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim ya ce wa man jama'a bayna sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fil qubur, duk wanda ya hada tsakanin abin da ya zo a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam game da sha'anin kabari, wa ma amara bihi, da kuma abin da Annabi ya umarni da shi alaihi salatu wassalam game da sha'anin kabari, wa naha anhu, da kuma abin da ya yi hani game da kabari, wa ma kana alaihi ashabuhu, da abin da sahabbai suka kasance a kan shi. In ka haɗa waɗannan a wuri ɗaya, tsakanin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam da umarnin shi da hanin shi da aikin sahabbai game da kabari, wa baina ma alaihi aktharun nasi yawma, in ka haɗa shi da abin da mafi yawan mutane suke a kai a yau game da kabari, ra'a ahadahuma mudaddan lil akhir, zai ga ɗayan yana cin karo da ɗaya, munaqidan lahu, yana warware shi, bi haythu la yajtami'ani abadan, ta yadda ba su iya haɗuwa har abada. Aikin mafi yawan mutane game da kaburburra da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam suna cin karo, baka iya hada su har abada. Fa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salati ila al-qubur, Annabi alaihi salatu wassalam yayi hani game da sallah zuwa ga kabari, a sa kabari gaba ana sallah ko tsakanin kaburburra. Sai ce wa haula yusalluna illa, amma su kuma waɗancan mutanen wanda suka saba ma sunna suna yin sallah a gurin kabari. Wa naha an ittikhadhiha masajid, ya hana a riki kaburburra su zamanto masallatayya. Wa haula'i yabnuna alaihi almasajid, su kuma waɗancan da suka saba ma sunnar shi masallatayyan ma suke ginawa akai. Wa yusammunaha mashahida, zaka suna ce ma gurin mashhad, mubahatan, saboda kamantar da waɗannan mashahid ɗin libuyutillahi, da masallatayyan Allah. Wa naha, sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam yayi hani an iqadi suruji alaiha, ya hana a rinka kulla hitillu da wuta saman kabari. Wa haula'i, su kuma waɗancan, yuqifuna alwuqufa, waƙafi ma suke warewa na musamman ala iqadil qanadili alaiha, dan rinka haskaka hitillu akan kabari. Sai mutum ya ce yayi waƙafi, abin da ya shafi duk nauyin haskaka kabarin shi zai rinka biya. Wa naha an tuttakhadha ida, Annabi ya hana a riƙi masallatai ya zamanto wurin da ake kai da komowa ana maimaituwa, ya zamanto idi. Wa haula yattakhidunaha a'yadan, waɗannan kuma sun riƙi kaburburra sun maida su gurin idi, wa manasik, da guraren ibada. Wa yajtami'una laha, suna rinka taruwa ma domin wannan, kajtima'ihim lil idi, kamar yadda ake taruwa a ranar idi, aw akthar, ko ma su yi taruwa sama da haka. Yanzu ka ɗauka kabarin Al-Husaini da suke cewa, wanda yake cewa 'yan Shi'a ke yi a Karbala, ta hauka inda yanzu akwai malaman Shi'ar da ke cewa ranar Arafa samuwarka a kabarin Husaini radiyallahu anhu ya fi samuwarka a hilin Arafa. Cincirin do ake taro, dubanni miliyoyukan mutuwa mutane ke zuwa suna taruwa a can saboda biki na Ashura da Tasu'a. Sai ya ce wa amara bi taswiyatiha, Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da umarnin cewa a daidaita kabari kada ya huce ɗani ɗaya, kamar rawa Muslimun fi sahihihi, kamar yadda Muslim ya rawaito a ingantaccen littafin shi, an Abil Hayyaj al-Asadi annahu qala, Abul Hayyaj yake cewa qala li Ali ibn Abi Talib, Ali da Abi Talib ya ce mini ala ab'athuka, shin bazan aika ka ba, ala ma ba'athani alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya aika ni, Allah ada'a suratan, kada in bar hoton wani abu mai rai, illa tamastuha, face sai na shaye shi, wala qabran mushrifan, kar in bar wani kabari da ya tashi sama, ko dai an gina shi ko an tara mai ƙasa, wanda ya huce ɗani ɗaya, illa sawaituhu, face sai na daidaita shi. Wa fi sahihi aidan, ya zo a Sahihu Muslim kuma, an Thumama ibn Shufai annahu qala, yake cewa kunna ma'a Fadala ibn Ubaid, mun kasance tare da Fadala dan Ubaidu, bi ardin Rumi, a wani gari na garin Rumawa wanda ake Biraudas, a garin Raudas da ke ƙasar Rumawa. Fatuwfiya sahibul lana, Ana nan sai wani da ke tare da su daga cikin musulmai sai ya rasu. Fa amara Fadalatu bi qabrihi fasuwiya, sai Fadala ya ce a daidaita kabarin shi, kada ya wuce dani ɗaya. Thumma qala, sannan Fadalatu ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji Annabi alaihi salatu wassalam ya'muru bi taswiyatiha, yana umarni da daidaita kabari, kada ya wuce dani ɗaya. Sai malai ce wa haula'i, amma su waɗancan da suka saba ma sunna, yubalighuna, suna kai matuƙa, fi mukhalafati hadain alhadithain, wajen saba ma waɗannan hadisan guda biyu. Wa yarfa'unaha, zaga suna daga kabari, anil ardi, daga ƙasa, su mai da shi kalbaiti, kamar ma gida. Wa yaqiduna alaiha alqibab, sai ga suna kafa qubba akan shi, runhuna ko kuma kamar ka ce bukkoki a kansu. Ila an qala, har ta kai inda dai, afwan, eh na'am, ila an qala, har ta kai inda Ibn Qayyim yake cewa fanzur ila hadha tabayun, ya kai mai karatu, ka dubi wannan bambanci al'azimi mai girma wanda akwai baina ma shara'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda akwai tsakanin abin da Annabi ya shar'anta, wa qasadahu, kuma ya nufaci, wa qasduhu wa qasadahu min an-nahy amma taqaddama dhikruhu fil qubur. Ka dubi zuwa ga bambanci mai girma wanda akwai tsakanin baina ma shara'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke tsakanin abin da Annabi ya shar'anta, wa qasadahu, kuma ya nuhe shi, minan nahyi, nahanin da yayi, amma taqaddama dhikruhu, na abin da bayanin shi ya gabata da muka ambata ma, fil qubur, a sha'anin kaburburra. Ka kalli wannan da bambancin da ke tsakanin shi, wa baina ma shara'ahu haula'i, da abin da waɗancan su kuma suka saba ma sunna suka shar'anta, wa qasadu, kuma suka nuha. Sai ya ce wala raiba, kuma babu shakku, anna fi zalika, a cikin wannan akwai minal mafasidi, ababe na banna masu tarin yawa, ma ya'jazu al'abdu an hasri, wanda idan bawa Allah ya ce zai tsuke shi ya iyakance iyakacin bannar, ba zai iya ba. Thumma akhadha yadhkuru tilka al-mafasid, daga nan sai Ibn Qayyim ya fara yana koro kalolin bannar da ke cikin wannan, ila an qala, har sai da take inda Ibn Qayyim ya ce wa minha, daga cikin bannar akwai annal ladhi shara'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, shi da Annabi alaihi salatu wassalam abunda ya shar'anta inda ziyaratil quburi, a gurin ziyarar kabari, inna ma huwa tadhakkurul akhirah, kawai ka tuno da lahira. Shari'ar Annabi alaihi salatu wassalam, abu na farko na manufar shar'anta ziyarar kabari shine tunowa da lahira. Sannan kuma wal ihsanu ila al mazuri bid du'a lahu, sannan wanda ka je ziyarta ɗin nan ka kyautata mai. Me ya kyautata mai da zaka yi? Kai mai addu'a, wat tarahumi alaihi, kuma ka rinka roƙan mai rahamar Allah, wal istighfar, kuma ka roƙan mai yahiya ta Allah, wa su'alil afiyati lahu, kuma ka roƙan mai Allah ya bashi kwanciyar hankali da zaman lahiya a kabarin shi. Ta wannan hanyar fa yakunu za'iru, shi wanda ya ziyarci kabarin sai ya zamanto muhsinan ila nafsi, ya kyautata ma kanshi saboda ya je kabari ya tuno da lahira, wa ilal mayyit, kuma ya kyautata ma wanda ya rasu din saboda ya roƙan mai Allah gafara da rahama da kwanciyar hankalin kabari. Fa qallaba ha'ula'il mushrikuna al'amra, amma su wadancan mushrikan sai suka juya lamari. Annabi dai alaihi salatu wassalam ga shari'ar shi, ana ziyarar kabari ne saboda wannan ababe guda biyu: ka tuno da lahira kai da ka je ziyara, sannan wanda ke cikin kabarin kai mai addu'a. Amma mushrikai sai suka juya lamarin. Su a gurin su kana ziyartar kabari ne dan kai ka je ka nemi biyan buƙatar ka gurin mai kabari. Wallahi akwai wanda idan ka ce mai shehin da ke cikin kabarin kai ka zo kai mai addu'a ne, sai ce baka isa ba. Kai ka isa kai mai shehi addu'a? Ka dai zo ka ga matsalar ka biya ba. To kaga yanzu wannan shirka ce yake dora ka akan ta. Annabi kuma cewa ya aje a ziyarci kabarin alaihi salatu wasalam dan ai mai addu'a, amma su wani suka shehin ya tsallaka, sai dai ma kai ka nemi alfarman lahira ya cece ka. Eh, ba haka suke cewa ba, zai kwashi mutane ya zuba aljihu ba lahira. Zauna ka shira saka aljihu, wanda zai taso tsirara kana jiran yayi aljihun da zai zuba ka a lahira. Zauna ka shira, za ka ga mai shayi ruwa ne a wannan ranar. Wa akasu dina, suka juya addini. Wa ja'alu al-maqsuda biz ziyarati, suka mai da manuwar ziyarar kabari ita ce ashirka bil mayyit, yin shirka da mamacin.
Wa du'a'ahu, da kuma roƙon shi, wa du'a bihi, da roƙon Allah da shi, ko a roƙi mutumin, ko kuma in za a roƙon Allah ba a zuwa ga Allah kai tsaye, ta hanyar shi wannan ake kamun kawa, shi ya isar da mutum ga Allah. Wa su'ala hawaijihim, suka mai da manuwar ziyarar kabari shine ka rinka roƙon bukatunka gurin kabari. Wastinzalal barakati minhu, da kuma neman sauka albarka daga mai kabari. Wa nasrahu lahu, da kuma su nemi ya ba su nasara alal a'da'i, akan makiya. Wa nahwa zalika, da abin da ya kama da wannan. Sai ya ce fasaru, sai suka wayi gari sun zamanto musi'ina ila anfusihim, sun muna nama kansu, sun cutar da kansu, wa ilal mayyiti, kuma sun cutar da mamacin. Walau lam yakun, ko da ba su cutar da shi ta kowace hanya ba, illa bi hirmanihi, sai ta hanyar hana shi wannan da ke cikin kabarin barakata ma shara'ahu ta'ala, hana mishi albarkar abin da Allah ya shar'anta, min addu'a, inai mai addu'a, wa tarahumi alayhi, da kuma roƙon mai rahamar Allah, wal istighfari lahu, da roƙon mai gafarar Allah. Wannan kadai ya ishe cutarwa. Ba mamaki yana cikin tsanani da wuya, yana shan kulki, maimakon ku zo ku roƙi Allah ya gafarta mai in ya mutu da imani da ragowar tauhidi, dalilin addu'ar ku sai a sassauta mai, sai ku zo ku ƙara roƙon shi, kun ƙara dirmiya shi a matsala ke, musamman in shi ya koyar da ku wannan. Ya kamata ku tausaya mai ne, ba ku ku ce shi ya tausaya muku ba. Da yana iya biya ma kanshi buƙata ko kamin ya mutu fa, ba mamaki yana cikin gidaje na ni'ima da manya-manyan motoci, ya aje tsala-tsalan mata guda huɗu, amma a haka ya haƙura ya bar gidan da motocin da 'ya'yan da dangin shi da matan shi, ya mutu ya shiga kabari. Kuma kai dan kana da gajeren tunani kuma sai ka zo gurin wannan ka ce yana cikin matsala ya hidda ka. Shi ka san me yake fama da shi a kabari? Duk wani shehi ko wani malami ko wali in ya mutu, wallahi baka da tabbas yana cikin rahamar Allah, tunda ba sahabi ba ne, balle ka ce an yi mai albishiri da aljanna. Ba wata aya ko hadisin da ta ba da labarin zuwan shi ba, ballantana a ce maka dan aljanna ne. Iyakacin abin da kake kyauta mishi zato ne. To akan kyautata zato sai ka bar shari'ar Annabi alaihi salatu wassalam, sai ka bi shari'ar wani. Wa bi hadha yattadihu, malai ce da wannan ne zai bayyana gare ka karara, anna taqdiman nuzuri, cewa gabatar da ababen alwashi, wal qarabi, da ababen neman kusanci, lil mazarati, ga waɗannan kaburburan da ake ziyara ko wuraren ziyarar da aka keɓance na musamman, shirkun akbar, shirka ce mai girma. Sababu, dalilin da ya ka shirka kuma, mukhalafatu hadiyin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saba ma shiriyar manzo Allah alaihi salatu wassalam, fil halati allati yajibu an takuna alaiha alqubur, a cikin halin da ya shar'anta cewa haka ya kamata kaburburra su kasance, sai aka saba ma wannan halin, to dole shirka ta biyo baya. Duk saɓon da za ka yi ma Annabi alaihi salatu wasalam, ka taka umarnin shi, wallahi ba zai aiho ma da alheri ba. Ka duba sahabbai, su suka yi kowa daraja bayan annabawa da manzanni, amma da aka zo yaƙin Uhudu, Annabi alaihi salatu wasalam ce musu ne ku zauna kan dutsen nan, in mun ci nasara kar ku sauko, ko an ci nasara kan mu kar ku sauko. A tsawon rayuwarsu biyayya suke. Amma da aka zo suna saman dutsen sai suka ga an ci nasara, sai wani ya ce daman aimi ya kamo nan yaƙi, to kuma an ci nasara, kawai mu sauka, ba abin da ya rage sai kwasar ganima. Sai wani ya ce a'a, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk abin da ya faru mu tsaya nan. Suka ce eh, abin da yake nufi da a tsaya nan dan har yaƙin ya ƙare, kuma ya ƙare. Sai suka sauka. Suna sauka sai Allah ya juya lamarin, sai kakirai suka zagayo daga baya kuma suka ci nasara a kansu. Sabo guda. Ina ga wanda ya saba ma Annabi alaihi salatu wasalam tun a aqida har a ibada har a mu'amala har a komai, ya riƙe wani da sunan malanta, komai shi yake koyi da shi ba Annabi ba alaihi salatu wasalam. Shi wa malami iyakacin aikin shi shine cewa aka yi gadon Annabi ya ci. Me ma'ana ya ci gadon Annabi alaihi salatu wasalam? Wato saƙon da Annabi ya karantar ya isar wa mutane da shi. Amma ba wani abu na ibada da ake ma malami. Ba inda aka karantar da kai a musulunci an kai tuntuɓe kira sunan malam, in za ka zama kira sunan malam, in ka shiga matsala kira sunan malam. Wannan ba musulunci ba ne, addinin maguzawa ne wannan.
Annabi da kanshi alaihi salatu wasalam shine Allah ya aiko shi da kanshi, ba inda aka karantar da kai in kai tuntuba ka kira sunan shi. In za ka yi ibada kai mishi, in za ka yi sadaka kai mishi, in za ka yi sallah kai mishi, in za ka roƙi Allah ka ce Allah ina kamun kafa da annabi alaihi salatu wasalam. Da Allah bai ce ke wannan. Shi annabi cewa aka ya zo ya isar maka da shari'ar Allah. In za ka yi ibada ba shi za ka yi ma, Allah za ka yi ma. To wannan annabin kenan, ina ga malamin da ya ci gadon shi? A ga shi ba zancen shi. Da haka ku fahimta, malamai aikin shi ne su isar muku da saƙon Allah, amma ba wanda ya ce ka zama bawa ga wani malami, ba wanda ya ke wannan. Ba inda aka karantar da kai cewa ka saki Allah ka riƙe malami, ba inda aka karantar da wannan a musulunci. Wannan kissa ta wali dan Nasiru shirka ce yake koya mutane cewa wai suna tahiya akan ruwa, shi shehin shi ke kiran Allah, sai ya ce ma muridin nashi, kai kuma ka rinka kiran sunana. Saboda me ya ce? Saboda kai baka kai ka kira Allah. To kaga wannan addinin mushrikai kenan, ba musulunci ba. A musulunci kowa kiran Allah yake. Allah ya ga ya Qur'ani cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Ko annabi alaihi salatu wasalam da yi kowa daraja, Allah bai ce in za ku roƙe ni ku kira shi, shi ya isar da kiran ku gare ni ba. A'a, cewa fa inni qarib, ina kusa, da haka ku kira ni. Ujibu da'wata da'i idza da'an, duk mai kira in ya kira ni zan karɓa. Kaga gini kan wannan, ko wannan aqida daga mutane cewa in ina son wata buƙata sai malam zai min addu'a, ni ba zan yi maka, ba musulunci ba ne wannan. Malam me yasa ya samu daraja gurin Allah? Musulmi ne, tauhidin shi, imanin shi, biyayyar shi. Kai ma ba musulmin ba ne. Na dai kana sa a ranka cewa kai in kai addu'a Allah ba zai karɓa ba sai malam, to daga nan ka samu matsala da Allah, saboda ka nuna na mishi zato. Kana da kalmar shahada, kana da tauhidi, kana da imani, ka ji cewa kai in ka roƙa ba za a baka ba sai malam. Har da kai inda waɗansu da ake kira malamai su mai da addu'a sana'a, kai ka buɗe musu ƙofa. Amma ba a hana ba in ka kyautata mutum zato ka ce ya taya ka addu'a, ba matsala ba. Ina yi ma kaina, amma wani taya ni, ba matsala ba. Amma ni ba zan yi ba saboda Allah ba zai karɓa ba sai malam, wannan ba musulunci ba. Kuma duk wanda ya ce ma ana addu'a karɓi kuɗi, wani addinin yake gaya ma, ba musulunci ba. Ba inda aka karanta da musulunci cewa in za ka yi addu'a akwai kahin alƙalami. Eh, ba ana cewa kahin alƙalami ba, babu shi a musulunci, ba addinin musulunci ba. Ba inda aka karantar da cewa in mutum ya ma addu'a sai ka biya, ba addini, cuwa-cuwa ce. Ballantana a ce akwai malamin da shi aikin shi kadai zaman addu'a ne, ya zauna ya zaman harɗe yana jiran mace mai matsala da mijinta zo ya rubuta kirkir kirkir ya cika mata allo ta wanke ta sha ta biya. Babu wannan a musulunci. Cuwa-cuwa ce da 'yan cuwa-cuwa suka shiga addini suka ɓata surar musulunci, har da kai inda ɗaurin aure ma sai an biya malam. To ga ƙalubale, duk wanda yake jin shi malami ne ya ka hadisi ko ayar da aka ce in za a yi ɗaurin aure a kira malami. Ba inda aka ce a kira malami a ɗaurin aure, babu shi. Me ya ɗaurin aure? Kai ne adda ekka, ga wani yana so, ni wane ina neman auren ekka, aka samo shaidu biyu sai ka ce ka bani, aure ya kare daga nan. Duk abin da ya biyo bayan wannan wallahi al'ada ce, duka bayan wannan duka al'ada ce. Aure kadai shine kai ke da ya ka ba wanda ya zo nema ko wakilin shi ya yi tambaya, ni wane ina son auren yarka, ko shi wakilin ya ce ni wane na zo neman mawana auren yarka, sai ka ce na baka, ga shaidu biyu, to aure ya ƙare. Na zancen mala ana babu. To amma malamai da ƙarfi suka shigar da kansu, sharaɗi ne duk ɗaurin aure sai an kira malam. Ina kuka samu wannan? Kuma har da business ɗin kuɗin resi. Eh, resi ne mana malam, ba ka ɗaura farashi ga malamai. Ni na saba halitta ɗaura auren da an saba tambaya ta nawa ne kuɗin ka na ɗaura aure, saboda haka aka saba musu. To kai da babu kama a cikin babin sunan kama babu, me ya shigo da kai haka karɓi kuɗi? A cuwa-cuwa. Mutum ya mutu su yi gudu su zo da ƙur'annan su a sauke. Ina kuka samu wannan? Ina ne aka taɓa rasuwa a zamanin Annabi alaihi salatu wasallam aka ce a kawo Qur'ani a sauke? Ku kawo ko hadisi mai rauni. Ina kuka samu wannan? Su sauke, kuma abin da suke yi ba sauka ba ne a shari'a. Qur'ani in ka karanta shi ka sauke kai kare sai a ce ka sauke Qur'ani. Amma mun raba izo 60, wannan yayi 20, wannan yayi 10, wannan yayi 30, ba mu sauke Qur'ani ba. Kowa ya karanta abin da ya karanta.
Kuma sai su ɗora kuɗi. Mutumin da ya bar marayu, maimakon ku taimaka kuma kun zo karɓan kuɗi. Su rarraba kuma su ce sai an zubar da shi, ba a karanta Qur'ani haka nan ba a zubar da shi ba. Wato Qur'ani ya zama mugu, in ba a zubar mai da shi mugunta zai. In aka gama kuma a yayyanka, ba wannan kafa ta gaba, wannan ɗauki ta baya, wannan ya ɗauki kai da ƙafafu, haka duk haka suka lalata musulunci. Har aka waye gari malami bai da kima idon mutane. Goro, kaga malamai na faɗa kan goro, goro. Allah wadannan na kai lalace. Na'am.
Farashi wa wannan masu karatun Qur'anin nan farashi na.
Shi din da nake cewa.
Sai ka biya.
In baka bi, yanzu ba suna wannan ba, duk da suka a unguwa aka yi rasuwa uku, kuka kira su ta farko, kuka ce to Allah saka da alheri, ba Qur'ani kuka karanta ba, Allah ya ba ku lada. Wani ya mutu suka dawo, wallahi kun ƙara ƙoƙari yau ma Allah ba ku lada, na uku ba za su eh ba za su so saboda cuwa-cuwa ce. In aka gaya musu gaskiya su ce ana sukar su, ana zagin su, alhali ba gaskiya ba ne. Addinin na annabi ya zo da shi alaihi salatu wasallam, ya karantar da shi, komai a bayyane yake. Me yasa za ku rinka shigar ma mutane da ababen da Allah bai dora musu ba? In aka yi magana ku ce ana fitina. Eh, haka wajen sauka duk cuwa-cuwa ce. Har ɗan islamiyya wannan wanda kake ganin in yaro ya hardace Qur'ani dole sai an yi walima, in ba kai walima ba hauka cewa, wallahi duk cuwa-cuwa ce, ba gaskiya ba ne. Sahabbai sun hardace Qur'ani, ba wanda ya taba sharɗanta cewa dole in ka sauka sai kayi yanka, babu shi. Har kissar da ake cewa Umar bin Khattab ko Abdullah bin Umar ya hardace Bakara yayi walima, duk ba gaskiya ne, ba sun ganta ba. Cuwa-cuwa ce kawai. Yanzu makarantar tafizi haka suke yi su. Malami sai dora mu kowane yaro rago guda guda. Yaro 10 sun sauka, rago 10. Eh, saboda mutum ne yana so ya kirkiro ma kanshi hanyar samun kuɗi. Eh, hanyar samun kuɗi. Haka ƴan ruƙuyan nan duk sun shiga cuwa-cuwa. Mutum ya zo mace ba ta Allah ya kalle ta ce aljani 100 a bayanta. Wallahi akwai wanda zai ce gudan kabila aljannu a tare da ita, kuma kowane aljani ɗiba shi shika 100 ko shika 50. Duk cuwa-cuwa ce. Wallahu ta'ala musta'an. Mu je, sun sani, sun yi kowa ma sani mala. Mai ɓanna yayi kowa sanin ɓanna yake. Eh, da haka sun saba ma abin da annabi ya karantar na halin da ya kamata a ce kaburburra sun kasance a kai, min adamil bina'i alaiha, na rashin gina kabari, wa iqamatil masajid alaiha, da kuma hanin a gina masallatai kan kabari, li'annaha lamma buniyat alaiha alqibab, saboda su waɗannan kaburburra lokacin da aka buga waɗannan bukokin ko kuma kubba a kansu, wa uqimat hawlaha almasajid, aka tsayar da masallatai a kansu, wal mazarat, da guraren ziyara, to zanna juhal, daga nan ne jahilai sai suka yi tsammanin annal madfunina fiha, cewa waɗannan da aka binne cikin kabarin, yanfa'una, suna iya amfanar da kai a rayuwarka, aw yadurruna, ko suna iya cutarwa, wa annahum yughithuna man istaghatha bihim. Daga nan jahilai suka yi tsammanin cewa in aka nemi agaji gurin waɗanda ke cikin kabarin za su kawo agaji, wa yaqduna hawa'ija man iltaja'a ilayhi, kuma suna biyan bukatun duk wanda ya jinginu ya mayar da lamarin shi gare su. Faqaddamu lahum an-nuzura, to daga nan sai jahilai suka fara yi musu bakance da albashi da alwashi, wal qarabina, da ababen neman kusanci, hatta sarat awthana, sai da aka waye gari kaburburra sun koma gumaka, tu'badu min dunillah, wanda ake bauta ma koma bayan Allah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, Allahumma ya Allah, la taj'al qabri wathanan yu'bad, kada ka bari kabarina ya zamanto gumkin da ake bauta ba. Kina wannan ya nuna cewa kabari na iya zama gumkin da ake bauta. Sai ya ce wa ma da abi hadha du'a, ba abin da yasa annabi ya wannan addu'a alaihi salatu wassalam, illa annahu sayahsul shay'un min zalika, sai dan ya san cewa wani abu na bautar kabari zai faru a cikin al'umma, fi ghairi qabrihi, a cikin wani kaburburra wanda ba nashi ba, sallallahu alaihi wasallam. Wa qad hasala fi kathirin min bilad al-islam, wannan kuma ya faru a cikin da yawa daga cikin garuruwan musulunci. Fa amma qabruhu, amma kabarin annabi alaihi salatu wassalam, faqad hamahu Allah, Allah ya tsare kabarin shi, bi barakati du'aihi sallallahu alaihi wasallama, da albarkar addu'ar da annabi yayi alaihi salatu wassalam. Wa in kana, malai ce duk da yake, qad yahsulu fi masjidihi, ana iya samun wani lokaci wani abu ya faru a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, shay'un min al mukhalafat, na wadansu ababen da suka saba ma shari'a, min ba'd al juhali, wanda wadansu jahilai ke yi, aw al khurafiyina, ko wanda suke biye da tatsuniya, harkar khurafar da ba ta da tushe da su. Shi yasa kuke ganin hukumar Saudiya take aje masu gadi a gurin kabari.
Da ka zo za ka yi biɗa sai a ce a, da ka zo ka tsaya za ka yi shirka sai a hana ka. To wannan yana bakanta wa mushrikai ne. Wani ya zo ya shahi, ya yi yunƙurin taɓo ƙarahuna, aka hana shi, ya ce na dai taɓa ko ba su. Shi gani yake yayi wani ƙoƙari, wai har yanzu yana ba da labari, na taɓa ko ba su. Lakinnahum la yaqdiruna ala al-wusul ila qabrihi, duk da haka dai amma ba su iya isa ga kabarin, lianna qabrahu fi baitihi, saboda kabarin Annabi alaihi salatu wassalam yana a cikin ɗakin shi, wa laysa fil masjidi, ba a cikin masallaci yake ba. Asulin kabarin Annabi alaihi salatu wassalam ba masallacin shi yake ba. Wa huwa mahutun bil judran, yana kewaye da katangin ne, kama qala al-allamah Ibn al-Qayyim fi nuniyatihi, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa a littafin shi Nuniya, ya ce fastajaba rabbul alamin du'a'ahu. Da Annabi ya addu'a ya ce Allah ka tsare kabari na kada ya zama gunki a bauta mai, sai Allah ya karɓi addu'ar Annabi alaihi salatu wassalam, wa ahatahu, ya kewaye mai kabari ne, bi thalathatil judrani, da waɗannan katangogi guda uku. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب العالمين.